والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحاب المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله a ci gaba da bahasi da muke akan abin da ya shafi sallah ƙarƙashin hadisi na 27 da ya magana akan hudurul qalbi, wato halarto da zuciya a lokacin da kake ibada, kuma musamman azamul ibadat ita sallah. Yau za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi salatul fitr wal adha, sallah karama da sallah babba, sallan azumi, wato sallah da ake bayan yin azumi, da kuma sallah na babban sallah na layya kenan. A cikin ruwayan hadisi daga Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa salatul idaini faridatun wa salatul kusufi faridatun, cewa sallan idi guda biyun nan, fitar da adha, wato farilla ne, haka ma sallan kusufi farilla ne. Za mu zo mu ga me ake nufi da farilla, me ma'anan farilla a nan. A wani rayan hadisi yana cewa la salata fi idaini illa mal imami wa in sallaita wa hadaka fala ba'as. Sallah na idi guda biyun nan, babu sallan idi guda biyu sai tare da limami. In kuma kai sallah kai kaɗai babu laifi, kai sallah kai kaɗai. Akan yi sallan idi kamar wato mutum ya yi sallah shi kaɗai, amma sallan idi ba ta yiwuwa, ba ta tsaye tabbata sai da imami, shine take zama wajibi. Wasu ila an salati yawmul fitr wal adha, an tambaya dangane da sallah karama da babba. Faƙala ya ce laisa salatu illa mal Imam, babu sallah sai da limami. Na abin da ake nufi limami shine ma'asumi, limami ma'asumi shine sallah take zama wa wajibi. Saboda haka sallan idi takan zama wajibi ne idan da limami ma'asumi. Na fata an gane. Idan ba limami ma'asumi to ba ta tashi daga wajibi, ta koma mustahabi. Haka malamai sun yi ijma'i, ajma'u ala wujubi salatul idaini al-fitr wal adha fi hudur al-imam al-ma'sum alaihi salam. Malamai sun yi ijma'i akan wajibcin sallan idodi guda biyun nan, sallan idi karama da babba, a lokacin da imami ma'asum yake nan, aw na'ibahu khas, ko na'ibinsa na musamman khas wanda ya ayyana. Wa qala aksaruhum, duk da yake mafi yawan malamai sun tafi da faɗin cewa bi istihbabiha jama'atan wa furada fi zamanin gaiba, cewa mustahabi ne ayi ita sallan idi din jama'atan ko furada a zamanin gaiba, zamanin da babu imami. Kuma wa shuruɗul mu'tabira fiha hiya ainu shuruɗul mu'tabira bi salatul juma'a. Sallah sharuɗan da ake la'akari da su a sallan idi guda biyun nan su ne sharuɗoɗin da ake la'akari da su a sallan ainihin juma'a. Wato duk wani sharaɗi na sallan juma'a to shine sharaɗi na sallan idoji guda biyun nan. Siwa anna waqtuha yabtadu min tulu'i shamsi ila zawal, sai dai ita lokacin sallan idi yakan, ma'ana sallan juma'a yakan fara ne daga sallan idi, afwan, takan fara ne daga tulu'i shams zuwa zawali. Wa man fatatu salatul eid fala qada alaihi, wanda sallan idi ta kubce mishi babu ramuwa akan shi. Wajibatun kanat aw mustahaba, Sallan idin nan tana a matsayin wajiba ce ko tana a matsayin mustahabi? A matsayin wajiba lokacin imami ma'asumi, in ya zama ta kubce wa mutum ba ramuwa. Haka kuma a matsayin mustahaba lokacin gaiba, to in ta kubce wa mutum shi ma ba wajibi ba, ba zai rama ba. Taraka amdan aw nisyana, ya bar sallan da gangan ne ko da mantuwa. Da qaulil Imam alaihi salam, man lam yusalli ma al Imam fi jama'a fala salata lahu wala qada alaihi. Saboda faɗin imami cewa duk wanda bai yi sallah tare da limami ba, wato babu sallah akan shi, kuma ba zai rama ba. Kuma sun ittifaqi jami'an ala anal murad min zalika, abin da ake nufi da haka gairul yawmiya kal idaini, wato ainihin sallan da yake ba yaumiya ba, ba sallan yau da kullum ba, shine kamar ita sallan idi. Saboda sallan idi a matsayin kamar ita nafila ne, da haka babu mu'araba wacce take waƙi ko zahira tsakanin wannan ruwa da kuma ruwayan da take cewa man fatatu faridatun falyaqdi haka ma fatatu, wanda sallan farilla ta kubce masa zai rama kamar yadda ta kubce masa. Ina fata an gane. Ita sallan idi duk da yake an kira ta farilla a wancan a siga din, to ba yana nufin cewa an ta kubce wa mutum kuma zai rama ba. Amma sallan yau da kullum, a zahar, la'asar, magriba, isha, asuba, ta kubce maka za ka rama ta ne kamar yadda ta kubce maka. To, ya zo a cikin fatoyi na alƙa'id Said Ƙa'id, inda yake bayani cewa salatul idaini fi waqtil hadir, ay zamanin gaiba al-kubra, laysat wajibatu bal mustahabba, kamar da muka kawo. Sallan idi a wannan zamani, a wannan lokaci da muke ciki, a lokacin gaiba kubra, to ba wajiba bace, ba ta zama wajiba ba, a mustahabi ne. Sallah mustahaba ce, sallan idi, sallan karama da sallah babba. Da haka sura yanda ake ita sallan idi, salatul idaini raka'atani, raka'a biyu ne, raka'a biyu ne. Fiha tis'atu qunutat, akwai alqunut guda tara. Fi raka'atul ula yaqra'u alhamdu was sura, a raka'an farko za a karanta Fatiha da sura. Summa yukabbiru khams takbirat, sannan ya kabbara guda biyar. Yuqanutu ba'da kulli takbiratin, kuma zai yi kunuti bayan kowace kabbara. Wannan akwai bambanci da ruwaya da ya zo na ita sunna, ko abin da ya fi shahara a sallan idi na sunna. A sallan idi na sunna ba a kunuti. Bilasali ma har sallan farilla su ba su ga lazim ne a yi alkunut ba, duk da yake wasu malamai kamar a Shafi'iyya da wasu mazahib suna ganin a halin da ake cikin lalura ko wani abu ya bujuro na musiba ne ko bala'i, to za a yi alkunut. Amma mafi yawan dai malamai ba su ƙarfafa ma'ana a yi alkunut ba. Galiban a sallan asuba ne ake alkunut. Sallan asuba ɗin su suna ganin ba lalle wajibi ba ne. Amma a mazhaba ta Ahlul Bait, yin alkunut a sallah mustahabi ne mai ƙarfi, ana son ya zama alkunut yana daga cikin ma'adan sallah. To sallan idi raka'a biyu ne, kuma ana alkunuti ya hattara. Za a karanta a raka'an farko, a karanta Fatiha da sura, sai a yi kabbarori guda biyar. To in kabbaran farko sai kai alkunut, an gane ko? Kowace kabbara za a yi alkunut. Da haka a raka'a ta farko za a yi alkunut har guda biyar. Wa ba'da al-ityani bil qunut al-khamis, bayan mutum ya zo da alkunuti na biyar, yukabbiru wa yahwi ila ruku, sai ya kabbara yana tsaye, sai kuma ya sunkuya zuwa ga ruku. Kamar yadda muka yi bayani cewa duk inda zaka ce Allahu akbar kana tsaye ne, ba kana tafiya ba ko kana motsi. Duk inda zaka ce Allahu akbar, to ana so sai ka tsaya cak ne sai ka yi Allahu akbar.
Na fata an gane, ba wai daga kana tsaye kana Allahu akbar ka tafi ruku ba. Na fata an gane. To zai zamo a bayan yayi alqunut na biyar, sai mutum yayi kabbara, sannan sai sunkuya zuwa ga ruku, summa yasjudu sajadataini, sannan yayi sujada guda biyu. Wa fi raka'ati saniya, raka'a ta biyu, arba'u takbiratu, kabbara huɗu ne. Yuqannitu ba'da kulli takbiratin, kuma zai kabbara kowane bayan, wato zai alqunuti bayan kowace takbir. Da haka can biyar nan huɗu, kaga nawa kenan? An samu guda tara kenan. Wa ba'da al-ityan bil qunut rabi, bayan ya zo da alqunutu na huɗu, yukabbiru, sai ya kabbara yana tsaye, wa yahu ila ruku, sai kuma ya sunkuya zuwa ga ruku, suma yasjudu sajadataini, sai ya sujada guda biyu, suma ya tashahhad, sannan ya yi tahiyya, wa yusallim, ya yi sallama. Wannan shine wato kaman sura kaifiya na yadda ake sallan idi. Kuma ya zo cewa kamar yadda ya zo a ruwaya na Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi, yana cewa laysa fi salatil idaini azanun wala iqamatu, walakin yunada as-salat salasa marra. Babu kiran sallah da iqama a sallan idi. Na fata an gane. Sai dai akan ce wani zai ce as-salat, as-salat, as-salat su uku, shikenan sai zamo liman ya kabbara, an so masalla. Wa qala abu Imam Jafar Sadiq alaihi masalam fi salatul idain yukabbiru wahidatin yuftatuhu biha as-salat, zai kabbara guda ɗaya sai ya buɗe sallansa. Suma ya qara'u ummul kitab wa sura, suna ya karanta Fatiha da sura. Suma ya kabbiru khamsan, sannan ya yi kabbara guda biyar. Yuqannitu bainahunna, zai yi alqunutu har so biyar a tsakaninsu. Suma yukabbiru wahida wa yarkau, sannan ya kabbara sai kuma ya yi ruku'u. Suma ya qumu fa yaqra'u ummul kitab wa sura, ya qara'u fil ula sabbih isma rabbikal a'la, wa fi thaniya wa shamsu wa duhaha. Suma yukabbiru arba'an wa yuqannitu bainahunna, suma yarka'u bil khamisa. Wannan kamar yadda muka yi bayani, nan ya kawo suran da ake so a karanta a raka'an farko bayan Fatiha sabbi, a raka'a ta biyu bayan Fatiha wa shamsi. Sannan huɗuba a sallan idi ana yi ne bayan an yi sallah, bayan an yi sallah. Daga baya ne aka kirkiro yin huɗuba kafin sallah, wanda ya zamo a lokacin ana abubuwa na suka da aibatawa na Ahlul Bait wanda Umayya suka kirkiro. Da haka mutane ba su son su ji huɗuba, to sai ya zamo cewa sai an gama huɗuba kafin nan sai ya zamo cewa su mutane su ma'ana sai mutane sai a zo masallaci. To shine ya zamo cewa sai suka kirkiro za a yi huɗuba ne kafin a yi sallah. Amma huɗuba na sallan idi ana yi ne bayan sallah, bayan liman ya yi sallama an ƙara sallah, to sai liman ya tashi ya yi huɗuba. Ina fata an gane. Sannan kuma a fatawan Sayyid Qa'id yana cewa la iskali fi an yakuna al-qunut tawilan aw qasiran. Babu iskal a cikin qunutun da za a yi ya zamo qunutu ne mai tsayi ko gajere, ba maganan ɓacin sallah in ya tsawaita. Wa amma ziyadatul qunut aw nuqsan an adad al mutaqaddim sabiqan falaysa bijaiz. Amma bai kamata, bai zamo jaiz ba mutum ya tauye ko ya rage ko ya ƙara alƙunuti a wannan adadi da aka ambata. Raka'an farko alƙunut nawa muka ce? Biyar. Raka'a ta biyu alƙunut nawa? Hudu. To bai kamata mutum ya zamo ya rage ko ya ƙara ba. Sannan mun ce laisa fi salatul idi iqama, babu iqama, walakin law ata imamul jama'a bil iqama li salatul idaini fala yadurru zalika. Sai dai mutum liman ya zo da iqama din ga sallolin idi guda biyun nan, shikenan Bai cutar da ingancin sallansa ba ko sallan mamu ɗin, kuma ba a rama sallan idi. Kuma ya juzu lil mumassil walil faqih almujazina min qibalihi li iqamati salatil eid, ya halatta ga mumassil na walil faqih wanda ya ba su jaiz, ya ba su wato ya jaizantar musu da tsaye da sallan idi. Haka ma abin da ya shafi a a'immatul jama'a almansubi na min qibalihi da sauransu. Wato su mumassil za su iya yin sallan idi su. Na fata an gane, mumassil na walil faqi ya halatta su yi sallan idi. Da haka waɗanda yake ba mumassil ba, to abin da yake ahawad lahum itiyanu ha furada, zo da ita a ɗaiɗaiku. Walakin la ba'as an yatu biha jama'atar raja, sai dai babu laifi in sun zo da shi a matsayin jama'a, a matsayin raja'i, la bi qazil wurud, ba a matsayin wurudi ba. Na'am, law iktabat maslaha an taquma salati idi wahida fi Madina fal afdalu alla yatasadda li iqamatiha ghairu imam al-juma'a. Yake cewa da zai zamo maslaha ya hukunta a tsaye da sallan idi guda ɗaya a birni ɗaya, a gari guda, to abin da yake mafifici kada wani ya ce zai zagoranci sallan idi ina in ba limamin juma'a ba, wanda yake almansubu min qibal walil faqi, wanda yake an nada wato daga walil faqi. Sannan idan kamar yadda muka yi bani, idan an yi riga an yi sallah ta wuce, to shi kenan ba sai mutum ya ce zai rama ba. Sannan ga kunutin da ake so ya zamo cewa an yi a lokacin sallan idi, kunutoci guda a raka'an farko kunut guda biyar, a raka'a ta huɗu alkunut guda huɗu. Za ci Allahumma ahlal kibra wal azma wa ahlal judi wal jabarut wa ahlal afwi war rahma wa ahlal taqwa wal maghfira, as'aluka bi haqqi hadha al yawm allazi ja'altahu lil muslimina ida wa li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi zukran wa sharafan wa karamatan wa mazidan, an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa an tadkhulani fi kulli khairin adkhalta fi Muhammadin wa ali Muhammad, wa an tukhrijani min kulli su'in akhrajta minhu Muhammadan wa ali Muhammad, salawatuka alaihi wa alaihim. Allahumma inni as'aluka khayra ma sa'alaka bihi ibaduk as-salihun, wa a'udhu bika mimma sta'aza minhu ibaduk as-salihun. Wannan ana son a nanata a raka'an farko har su biyar alqunut. Sannan a raka'a ta biyu ma zai zamo shi ake nanatawa har so huɗu a alqunut. To idan aka yi raka'a ta biyu, bayan an yi tahiya an sallame, to sai a zo da huɗuba guda biyu. Huɗuba guda biyu ne ake bayan sallah ɗin, saɓanin ita sallan juma'a. Sallan juma'a ana huɗuba ne kafin a yi sallah, kafin a yi sallah ake ita huɗuba ɗin. Ina gani da yake lokaci ya yi ko za mu tsaya a wani alabashi, a zama na gaba sai mu yi magana akan abin da ya shafi a salatul aya, kaifi yadda ake matsayin hukuncin salatul aya, kamar sallan kisfewar rana ko na wata ko girgizan ƙasa ko abin da ya kama da haka, mai hukuncinsu, ya kuma kaifiyan ita sallah ɗin take, da sauran abin da yake da alaƙa da wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a ɗaibi na tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah. Babu wani abu ko?